Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ji wani ya ja mana aya Alkur'ani cikin Suratul Ahzab, aya ta 21. Ubangiji madaukakin sarki ya saukar da wannan aya ne don ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abun koyi gare mu, kuma yana daga cikin abin da yake na tsari da bayani da zami game da abin da aka ɗora mu in yi bayani a kansa shine hatsarin waɗannan 'yan tatsi ne a cikin al'umman manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam. Babu shakka, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce laƙad kana lakum fi rasulillahi uswa, haƙiƙa ya kasance a gare ku, cikinku, a tafiyarku, a rayuwarku, a dukkan wani abu da za ku kasance in dai kuna cikin wannan duniyar, game da sha'anin abin koyi, ku kalla ku yi addini wanda za ku ga cewa ainihin wato kun tafi a daidai a rayuwarku ta yi kyau, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ake nufi da rasulullahi a cikin wannan aya. To shi sai Allah ya ce uswa, a wata kira kuma iswa, kamar yadda ya ce iswatun ko uswatun, dukkan su kira'o'i ne tabbatattu. So sai Allah ya bayani a gaba sai ce liman kana yarjullaha, ga wanda yake ya yarda yana kwaɗayin samun lada a wajen Ubangiji, ay yarju thawaba inda Allah, yana kwaɗayin samun lada a wajen Ubangiji. Yayin wa musulmi, ku sani idan aka ce hatsarin waɗannan mutane a cikin al'umma shine mu zuba ido mu ƙyale ana sacewa mutane imaninsu, ana jefa su ta jahannama suna raye. Domin wannan hanya da suka ɗauka hanya ce wadda ba ta ɓullewa. Abinda Allah ya mana umarni shine mu bi manzon sallallahu alaihi wasallam a gurare da dama a cikin Alkur'ani, wanda ko duk ya zo ya yi inkarin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin da zai yi addini ko ya bautawa Allah da shi, to ya sani a karan farko ma alƙur'anin da yake kai ƙoƙarin cewa ya yi imani da shi, to ya yi inkarin alƙur'anin a lokaci guda. So a don haka ne nake so in faɗakar da al'umma ta wannan gari mai albarka su sani cewa haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar da littafi kuma ya turo da annabi, shi wannan annabin a wajensa ne za a samu addini kuma za a kwaikwaya daga gare shi, shine kaɗai Allah zai ba da lada. Na sha buga misali da cewa idan mutum yana da aboki a wani kamfani ko wani ma'aikata ta gwamnati, idan ya je janyo abokinsa ya ce ya zo ya taya shi aiki a wannan kamfanin ko ma'aikata ta gwamnati, to idan an tashi ƙarshen wata za a biya albashi, tunda hukuma ko kuma wannan kamfanin bai ɗauki wannan abokin naka a matsayin ma'aikaci ba, so ba za a bashi albashi ba. Haka ma a wajen Ubangiji, dukkan wanda ya ce zai yi wani abu don samun lada amma bai biyo ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya sani to cewa shine wanda zai tsinci kansa ranar alkiyama. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Bismillah.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Ubangiji madaukakin sarki ya gabatar na dangane da ayyukansu, in an gabatar da ayyukan a tara musu a ce gashi, amma ayyukan da lada a kansu, sai Allah ya ce ko ɓata lokacinku gaba ɗaya ba abin da za a ba ku lada a kai. A sheƙe cikin iska, ma'ana ya zama cewa ba su da amfani wannan abin da suka aikata, saboda dama Allah bai ce a yi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba. To kun ga hatsarin waɗannan mutane, sai ranar lahira mutum zai tashi ya ga account ɗinsa na ranar alƙiyama wayan ba komai. Shi yasa Allah ce muhtiina muqni rusihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa wa anzir an-nasa yawma ya'tihim al'azab fa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Wannan shine abin da ake faɗa muku, shine ku tsaya ku nutsu. Addini ba yadda zai yi sai an bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abul Qasim shine kadai za a kwaikwaya daga gurinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda zai koyar da mu, shine wanda zai fassara, Shine wanda zai bayani ya a cewa za a samu lada akan wannan. Amma wani mutum ya zo ya zauna ya cika cikinsa da abinci, ya sha iska, sannan ya zo ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai isa ya fassara ba, ba shi da magana sai dai alqur'ani kadai. Wa inna ma shi ma cewa aka ayyaba alqur'anin ba shi da komai, ba zai iya cewa komai. Wannan kuma ya rage martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rage martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya shi ba za a ƙyale shi ba, ba za a zuwa masa ido ba. In muka zuwa masa ido, mu ma mun yi tarayya da shi ta fuskar wannan aiki nashi. Da haka da yayin wa musulmi, ku sani ba yadda za a yi waɗannan mutane suna cikin al'umma a yi shiru a ƙyale, ba za a faɗakar da mutane ba, domin Allah ya ce wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabil mujrimi. Da haka a nan duk mai hankali in yana da wannan aqida ya sani ya tambayi kansa a yanzu, idan akwai amsoshi da ya ba wa kansa 100% to ya sani yana kan daidai. In ya kasa ba wa kansa amsa, to ya sani kasa ba da amsan nan da ya yi a duniya, to ranar kiyama ma in ya mutu akan wannan aqida ba zai iya ba da amsa ba. Domin idan ya je ce wane ne malamin sai dora shi a nan, shi ma kuma kan barna yake, to da shi da malamin nashi dukkan za su tura su cikin wutar jahannama ne. Allah ya kiyaye. Ya yi wa musulmi, nasiha ta ta ƙarshe akan wannan gaba shine mu tsaya mai addini akan koyarwa alqur'ani da kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine addinin musulunci. Domin Allah ya ce inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, kuma Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Da haka da yayin uwa musulmi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana aminci a ƙasar nan tamu mai albarka, sannan kuma ya kawo mana ainihin wato sauƙi, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya shiri waɗanda suka bata. A kullum shiriya muke so musu, ba wai bata ba. Muna so su dawo ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine bin alqur'ani kuma abin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda da kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.